Fa da zafinta, Kim Jong Un, shugaban ƙasar North Korea, ya firgita Donald Trump da shi da Benjamin Netanyahu, ko in ce ya gargaɗe su, ya yi musu gargaɗi mai zafi. Biyo bayan da suna tsakiyar yaƙin nan fa ya harba tamfatsetsen bam cikin teku. Fantsam kake ji a inda kowa ya haka ha ya saki da ya ga me ke faruwa suna.
‘Yan uwa, mu ƙara cewa alhamdulillah, alhamdulillah. Kamar yadda za ku kalla cikin wannan bidiyo, wasu nasarori ne da Iran take ta samu kuma za ta ci gaba da samu insha Allahu rabbi. Kamar yadda za ku kalla irin wuta da ake ci gaba da buɗe ma Isra'ila da kuma maƙotanta baki ɗaya, domin abin ya shafi har da maƙotanta. Duba da cewar Iran ba ta so ta taɓa maƙotan Isra'ila ba, so amma akwai wasu dalilai da ya sa hakan ta faru, wanda kuma ya jawo daga ikirarin da shi wannan matsiyaci shugaban ƙasar Amerikan yake yi. Wato duk wanda ya fahimci yadda yanayin salon wannan rikici yake, mafi rinjaye mu ne mutanen mu suke mai da kaman ba wai maganan addini ba ne. A'a, magana ce ta addini, magana ce ta addini. Ba abin da ya tsole ma irin Amerikan ido tun kafin shi wannan shugaban ƙasan irin addinin Musulunci yadda yake ci gaba. Ko kun san cewa duk rana ɗaya da aka ce an samu Kiristan ɗaya ya musulunta ya dawo musulmi, American tana samun information, musamman a nan da aka sa mana ido a Najeriya, kuma abin yana yi musu matuƙar ciwo. So ba abin da suka tsana irin addinin Musulunci. So amma kuma akan iya samun wasu gurɓataccen musulmai daga cikinmu suke nuna kamar irin halin ko in kula, ko kuma akan ɗaukan abin kamar ɓangaranci, Shi'a ne, ɗariƙa ne, Izala ne, waye da sauransu. A'a, magana ake ta cigaban Musulunci, magana ake ta cigaban Musulunci, saboda su a wajensu dukkanmu abu ɗaya ne kawai, musulmai ne mu, ba sa bambancewa. So saboda haka a ci gaba da taya 'yan uwa da addu'a kamar kanka kake yi wa, kamar kanka kake yi wa. Na san duk wanda ya kalli wannan videos ɗin zai yi matuƙar jin daɗi sosai, zai yi matuƙar jin daɗi sosai, hankalin shi zai ƙara kwanciya duba da yanda ake samun nasarori. A duk lokacin da ka ga ana cutar da ɗan uwanka, hankalinka tashi zai, wani ma ya kasa bacci. Ya danganta da yanayin imaninka da kuma tausayinka. Musamman na san lamarin addini kusan kowa yana da haka, sai dai mataki-mataki ne, na wani ya fi na wani. So ba abin da ake buƙata illa ci gaba da addu'a da fatan nasara. Kar ku manta, na Rasulu Abdul ke kawo muku labarai akan abin da ya shafi Iran da Isra'il da kuma shegiyar ƙasar na Amerika. So a ci gaba da mana like da subscribe da kuma sharing domin ci gaba da samun sabu-sabon update ɗinmu da zarar mun ɗaura. Zuwa anjima za mu ƙara bibiya mu ƙara kawo muku wani sahihin labari, domin duk wani labaran da muke zaƙulo muku, muna zaƙulo muku ne daga source mai ƙarfi, wato gidan jarida masu ƙarfi wanda muka san in sun fidda rahoto to hakan yake. Ba wai irin jaridan da za a zo 'yan abi yarima a sha kiɗa ba, kuma mutum ya yi tufka anjima zo warware, hakan ba shi da amfani. So alhamdulillah, alhamdulillah.
Jama'a, albishirinku, sai fa an shafe Isra'il daga doron ƙasa. Kakakin rundunar sojojin Isra'ila ya fito yana cewa irin hare-haren far Jamhuriyar Musulunci kai musu manya-manyan makamai ne masu nauyin kilogram 450 da wani abu, wanda kariyar sararin samaniya Isra'ila ba ta iya tare su. To sai na ce haba, tun yanzu kun fara kokawa? Sai kawai daga shi ma wani tan shi yana cewa ai Jamhuriyar Musulunci tana kai musu hare-hare akan civilian, akan mata, akan ƙananan yara, ya kamata duniya shiga a taimake su a kawo musu ɗauki. A'a, wai kun manta lokacin da kuke kai Falastinawa irin wannan munanan hare-hare, ƙungiyar NATO ƴan uwanku ne masu fito suka muku gargaɗi, amma ku ce ina san ba za ku daina ba. Har wancan dan iskan Itamar Ben Gvir ɗin, wato ministan ku na tsaro, yake cewa ai su yanzu ma wannan hare-haren da suke kawowa da fyaɗe da waye da za a dinga ƙananan yara a Falastinu, su a gurin su normal ne idan sojin Isra'ila ne yayi. To jama'a, ku sani, wallahi nan gaba kaɗan akwai kayayyakin da Jamhuriyar Musulunci ta fara harbawa ƙasar Isra'ila. In ta fara harba su, level ta kai sai an shafe Isra'ila daga doron ƙasa baki ɗaya. Domin na ji wani malami, Professor Yalwa na Ahlus Sunna na Najeriya, na faɗa inda yake cewa ai akwai wani Sheikh Ahmad Yasin ya tabbatar da cewa a shekarar 2027 Isra'ila ta zama babu ita, babu ita kwata-kwata, an gama da ita. Kai hasashe ba tabbata. Jama'a ta kowane ɓangare suna faɗa cewa fa Isra'ila ta zo ƙarshe ne, don ba a taɓa ganin ƙasar da ta mata irin wannan abin ba. Ba tun da aka halarci Isra'ila ba a taɓa ganin ƙasar da ta mata ragargaza kuma take ci gaba da mata ragargaza kamar ƙasar Jamhuriyar Musulunci ba. Kuma yanzu haka an tabbatar da cewa duk bayan awa ɗaya kayayyaki masu nauyi suna sauka daga Jamhuriyar Musulunci zuwa cikin birnin Tel Aviv da Sa'ara da sauran garuruwan wanda su ne dama manya-manyan azalmai. Allahu akbar! Jama'a, mu ci Jamhuriyar Musulunci addu'a. Allah ya ba su nasara, Allah ya ba Musulunci nasara, Allah ya taimake mu, Allah ya tarwatsa dukkan wasu azalmai duniya baki ɗaya.
Allah shi Vladimir Putin albarka, insha Allahu ganan zai karɓi musulunci, ya shiryu ya zama musulmi. Abin da ke faruwa a nan gurin, tsantsan fitowa ya ma ya goya wa Iran baya akan ta mallaki makaman nukiliya, inda yake nuna cewa Iran ba ta da laifi, saboda a da an yarjejeniya akan Iran ba za ta mallaki makaman nukiliya ba don a cire mata takunkumi. Amma ƙasashen yamma, bacin Donald Trump ya da a tenuwarsa ta farko, ya ce shi bai da wannan tsarin ba. Don haka irin tsare-tsaren da aka zo aka ba wa Iran kuɗaɗen ta wanda aka sa mata takunkumi a wannan lokacin su Obama aka da ya ce shi Donald Trump ya ce shi bai da wannan tsare-tsaren ba. Don haka ya ƙara maka takunkumi kuma ya yayyaga takardar da aka yi sulhu tsakaninsu, wayanda ma har yawanci wasu Turawa daga ƙasashen yamma, kasan irin yankin Europe haka, suka goyi bayan Donald Trump akan abin da inda ya ƙara maka Iran takunkumi, ya ƙara maka Iran takunkumi. Yanzu kuma sun zo akan gaba, sun sa Iran akan gaba, wai sai ta ƙara da teburin sulhun da already an riga an taɓa yin shi a baya amma suka yaga shi. Don haka shine Putin yake cewa ya goyi bayan su Ayatollah su mallaki makaman nukiliya, don haka kada su ƙara komawa wani teburin sulhu. Babban sulhun su shine su mallaki makaman nukiliya, shine zai tsare su daga wayannan ta'addancin Turawan yamman nan.
Jama'a, albishirinku, sai fa an shafe Isra'il daga doron ƙasa. Kakakin rundunar sojojin Isra'ila ya fito yana cewa irin hare-haren far Jamhuriyar Musulunci kai musu manya-manyan makamai ne masu nauyin kilogram 450 da wani abu, wanda kariyar sararin samaniya Isra'ila ba ta iya tare su. To sai na ce haba, tun yanzu kun fara kokawa? Sai kawai daga shi ma wani tashi yana cewa ai Jamhuriyar Musulunci tana kai musu hare-hare akan civilian, akan mata, akan ƙananan yara, ya kamata duniya shiga a taimake su, a kawo musu ɗauki. A'a, wai kun manta lokacin da kuke kai Falastinawa irin wannan munanan hare-hare, ƙungiyar NATO 'yan uwanku ne masu fito suka muku gargaɗi, amma ku ce ina san ba za ku daina ba. Har wancan dan iskar Itamar Ben Gvir ɗin, wato ministan ku na tsaro, yake cewa ai su yanzu ma wannan hare-haren da suke kawowa da fyaɗe da waye da za a dinga ƙananan yara a Falastinu, su a gurin su normal ne idan sojin Isra'ila ne yayi. To jama'a, ku sani, wallahi nan gaba kaɗan akwai kayayyakin da Jamhuriyar Musulunci ta fara harbawa ƙasar Isra'ila. In ta fara harba su, level ta kai sai an shafe Isra'ila daga doron ƙasa baki ɗaya. Domin na ji wani malami, Professor Yalwa na Ahlus Sunna na Najeriya, na faɗa inda yake cewa ai akwai wani Sheikh Ahmad Yasin ya tabbatar da cewa a shekarar 2027 Isra'ila ta zama babu ita, babu ita kwata-kwata, an gama da ita. Kai, hasashe suna tabbata. Jama'a ta kowane ɓangare suna faɗa cewa fa Isra'ila ta zo ƙarshe ne, don ba a taɓa ganin ƙasar da ta mata irin wannan abin ba. Ba tun da aka halarci Isra'ila ba a taɓa ganin ƙasar da ta mata ragargaza kuma take ci gaba da mata ragargaza kamar ƙasar Jamhuriyar Musulunci ba. Kuma yanzu haka an tabbatar da cewa duk bayan awa ɗaya kayayyaki masu nauyi suna sauka daga Jamhuriyar Musulunci zuwa cikin birnin Tel Aviv da Sa'ara da sauran garuruwan wanda su ne dama manya-manyan azalmai. Allahu akbar! Jama'a, mu ci Jamhuriyar Musulunci addu'a, Allah ya ba su nasara, Allah ya ba Musulunci nasara, Allah ya taimake mu, Allah ya tarwatsa dukkan wasu azalmai duniya baki ɗaya.
To fa, labari da zafi zafinsa, Iran fa ta ce har yanzu ba a haifi mahaluki a doron duniyan nan da zai hana ta mallakan makamin nukiliya ba. Kai malam, Iran na wulakanci kwana biyun nan. Shugaban ƙasar Amerika ya fito ya ce sun samu zama da ƙasar Iran har sun tattauna, har yi wani sashi na fannin Strait of Hormuz ma ya kasance shi a shugaban ƙasar Amerika zai jagoranta, ɗayan fannin kuma Mujtaba Khamenei ya jagoranta. In cikin gaggawa shugaban ƙasar Iran na dimokuraɗiyya fito ya ce ƙarya ne, bai wannan zaman da shi ba. Sannan ga wanda suke ganin laifin ƙasar Iran dan ta kai hari Saudiya, to bari faɗa muku menene ke cikin wannan yaƙin. Kun san usulin wane ne ya asasa yaƙin? To wannan Saudiya ita ta asasa wannan yariman Saudiya Muhammad bin Salman ɗin nan. Kai, Allah ya tsine ma wannan bawan Allah. Allah ya wadaran naka ya lalace. A yanzu fa magana da ake ciki, ana ƙoƙarin Iran a Amerika na neman sulhu ta kowane hanya, amma shi ƙara ingiza Isra'ila yake kar ta yadda a yi sulhu, yana tura ma Isra'ila kuɗi. Makaman Isra'ila tuntuni sun ƙare, amma shi Saudiya ita su suke ta tura musu kuɗaɗe. A ci gaba da yaƙin nan. Ga Kuwait ta ƙaddamar da hari direct, ba wai direct missile daga cikin ƙasar Kuwait ta ƙaddamar da hari akan ƙasar Iran. To kuma Kuwait ku jira naku, ba ku taɓa ma an taɓa ku balle kun taɓo su? Ha, ai kun taɓo gidan rana ne. That is the latest update for now. A ci gaba da bibiyan mu, zuwa anjima akwai sabon update. Allah ya samu dace. Kai following, hakan zai baka dama ina ɗora sabon labari zaka gan shi. Nagode.
Jirgin ruwan Amurka mai ɗaukar jiragen yaƙi da bataliyar sojoji mai suna USS Gerald ya ƙara samun matsala a ɗakin wanki, inda wuta ta kama bal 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 bal. Ku dai Amurka kuna cikin matsala wallahi. Kun tun kauro bayan Allah, bala'i sai faruwar ku yake. Wancan lokaci ban ɗakunan ku suka samu matsala saboda dalilin kashi, jirgin Amurka ya koma, duk da ya zo kan gaba Iran a matsayin zai yaƙe ta, ya koma ya baya baya kun aje a gyara matsalar kashi. Yanzu kuma gashi na ya ƙara tun karo zai kawo hari, sai kuma matsalar tashin gobara a ɗakin wanki. A'a, masifa daga wannan sai wannan. Ku ku haƙura mana, ku tuba wa Allah, ku ci yaƙin nan kun fasa, kowa ya je zauna lafiya.